To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jin da tattauna na ke kasancewa, inda na fara kawo muku fassaran kanun labarai daga jaridu daban-daban suka fito a wannan safiya. A yanzu kuwa za mu shiga zagaye na kusa da na ƙarshe, wato tattauna da bako. Kamar da na shaida muku tun farko, bakon mu ya riga ya shigo cikin wannan shiri, wato Honorable Kabir Muhammad, wanda aka sani da Buhun Ƙararren Abuja, wanda yake ɗan siyasa ne kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Honorable, barka da zuwa. Na to alhamdulillah. Idan muka kalli tattalin arziki a duniya, yana samuwa ne wajen fitar da tsare-tsaren da gwamnati take kawowa, wanda wani lokaci yakan zo da wato mishkila, inda hakan yake yi wa 'yan ƙasa tsauri, daga baya jefa su cikin wani matsala da kuma yawan hauhawan farashin kayayyaki da makamantansu. Idan muka kalli Najeriya, musamman tsare-tsaren ita wannan gwamnati shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, yana daga cikin abubuwa domin haɓaka tattalin arziki. Tun a ranar farko da ya karin kumallo da cire tallafin man fetur a wancan rana ɗin, ya zama na cewar an shiga cikin wani hali a wannan ƙasa. Zuwa yanzu ga ita Bankin Duniya ta fitar da wani rahoto da take cewa ta yaba wa shugaban ƙasa, har ma yaba masa take yi dangane da tsare-tsaren da ya kawo. Ana ganin cewar matuƙar aka kauce daga wannan tsarin da ake ciki, wanda zai iya kai Najeriya tsawon shekara 10 kuma shekaru 15 domin daidaita tattalin arzikin ƙasar da dai makamantansu. Honorable, ana cikin wani mawuyacin hali, ba sai na faɗa ba, wataƙila ka fuskanci haka ɗin ta fuskan 'yan Najeriya, domin ko a fuskan za ka iya gane cewa Najeriya ɗin tana cikin wani hali. Amma me za ka iya cewa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, mai komai mai kowa, wanda yake ba mu ikon kasancewa a cikin shiri makamancin wannan. Muna ƙara godiya ga hukumar gidan wannan talabijin mai tarin albarka kuma mai farin jini na Kaftan TV Hausa, a Hajji Abdul Fatah, dangane da wannan rahoto da ita Babban Bankin Duniya ta fitar, kuma da tambaya da kai akan abin da ya shafi tattalin arziki a duniya da kuma suka danganta shi da ƙasanmu. Na jinjina ma mai girma shugaban ƙasa akan abubuwan da yake yi kan cewa lallai ya ɗauko wani tafarki wanda zai ɗaura ƙasan akan wata mafita akan harkoki ko kuma matsaloli da ake fuskanta na tattalin arziki a ƙasan. So Hajji Abdul Fatah, a duniya gabaki ɗaya, kowane ƙasa ka tafi, abin da ya shafi tattalin arziki, akwai aƙidu ne guda uku wanda tattalin arziki ke ginuwa a kansu. Wannan aƙidu guda uku su ne ake cewa economic ideologies. Na farko shine akwai capitalism, harka ne na jari hujja tsantsa. Akwai socialism. Wannan socialism din harka ne wanda zaka ga cewa ita gwamnati ita ce take kula da kaso 100% na abin da ya shafi harkokin tattalin arziki a cikin ƙasa. Sai kuma abin da ake cewa mixed economy. Shi wannan mixed economy din abu ne wanda ya ɗebo kashi 50 na jari hujja, ya ɗebo kashi 50 kuma na ɓangaren gwamnati na socialism, aka haɗa ga baki ɗaya. Waɗannan tsari su ne ake gudanarwa a ciki. So ƙasar mu ta Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasar da take practicing ɗin mixed economic system. To wannan mixed economy ɗin tsari ne wanda gwamnati tana da ruwa da tsaki, sannan kuma mutane 'yan jari hujja su ma suna da ruwa da tsaki a cikin wannan tsari da shauransu. So babban abin da yake cutar da ƙasashe gabaki ɗaya a duniya, musamman ƙasashe masu tasowa irin tamu, za ka ga cewa ba komai ba ne wanda ya wuce lack of economic planning. Idan ba a yi tsantsan tsari na tattalin arziki ba, to za ka ga cewa lallai tattalin arzikin ƙasan kawai tana ta crumbling. Ko a cikin gidanka ne yau aka ce Aji da Fata kana aiki, abu na farko da ya kamata ka fara yi shine za ka yi ma kanka tsari. Tsarin da za ka fara yi wa kanka shine nawa ne albashinka? Bayan albashi da kake da shi, kana da wasu hanyoyi ne da kake samun wasu kuɗaɗe na shiga a cikin gidan naka? So yanayin jin daɗin rayuwa wanda za ka yi da kai da iyalanka ya ta'allaka ne akan wannan samun kuɗaɗe, wannan tsari na samun kuɗaɗe da kake da su. Idan kana da hanyar samun kuɗaɗe da yawa kuma albashinka albashi ne mai tsoka, so kaga kenan 'ya'yanka za su iya zuwa yin makaranta, su karatu a makaranta mai tsada, matanka za ta iya hawa mota mai tsada, kai ma za ka iya hawa mota mai tsada, za ka iya gyara gida da abubuwa makamantar wannan. So haka shi ma wannan abin yake reflecting an ka dawo tattalin arziki ga baki ɗaya a ƙasa. Ƙasan da ba su da arziki, ba su da man fetur, Ba su da ma'adanai, ba su da wasu abubuwa. To dole ne za su yi tsari ne daidai da abin da suke da shi a ƙasar. Akwai ƙasashe a duniya waɗanda sun ta'allaka ne kawai a noman rake, akwai wasu noman rogo kawai suke yi, akwai waɗanda a ƙarƙashin noman raken nan, ƙasashe ne maƙotanmu a nan Afirka, ƙarƙashin noman raken nan ya kai ga dusan ɓawon rake wannan tattara shi ake yi, kuɗi ne, da shi ake yin takarda, da shi ake yin silin. Sannan su ga yaya na yanayin su ne za su yi consuming din abin da suka producing din, ko kuma za su iya exporting din shi, wato ya kai ga za su iya fita da shi ƙasashen waje da shauransu. So dukkanin waɗannan tsare-tsare, Hajji Abdul Fatah, sai ka yi shi. So idan ka ɗauko wani tsari na rayuwa wanda ya kai ga har sai ka je ka ci bashi, misali kana cin bashi a gurin masu kayan trader bayan albashinka kaɗan ne, kana cin kuma bashi a gurin a bankuna, bankin da kake mu'amala da ita, to ka ga cewa a ƙarshen ƙarshe hakika idan albashin naka ma tashi zuwa, kaga dole a kowane wata idan ka karɓi albashi, kaga sai ka cire mai kayan trader kuɗin sa, sai ka cire wa banki za ta kafin ma bankin da kake mu'amala da su za su cire kuɗin su kafin su tura maka iya canjin ka da ya rage da shauransu. To kusan irin halin da ƙasar mu Najeriya ta tsinci kanta a ciki kenan. To amma ita bambancin wannan misalin da na bayar da ita halin da Najeriya take ciki shine, ita Najeriya ƙasa ce wanda Allah ya yi ta mai ɗimbin arziki. Waɗannan mutane da kaji sun fito suna jinjina wa shi mai girma shugaban ƙasa, dama cire tallafin mai da ya yi, ya cire ne a bisa shawaran da waɗannan ƙasashe ko kuma waɗannan ƙungiyoyi suka bayar. Su kuma waɗannan ƙungiyoyi da kake gani, rayuwarsu shine kamar rayuwar kaska ne da abu mai jini. Kaga kaska ba zai rayu a gurin da babu abu. Misali kamar irin abin da karin Hausan da Hausa yake cewa wai kaska ta mutu da haushin, za ta mutu da haushin kifi. Kaga ayin kaska ya manna a jikin kifi, kaga babu wani jini da zai sha. To amma idan kaska ya manna a jikin dabba kamar irin su kare ko ya manna a jikin, kaga akwai jinin da zai iya tsotsa. To su irin waɗannan mutane ne waɗanda su angulu ne waɗanda ba sa zagayen banza. In kaga sun sauka a guri, to akwai wani mushi ne da angulu za ta ci. To haka su ma in kaga sun dira a ƙasa, to akwai wani jini ne da za su sha, akwai wani abu ne wanda za su ɗiba na tattalin arzikin ƙasa wanda zai zamanto cewa ana musguna wa 'yan ƙasa, su kuma wannan abu yana zamantowa daidai ne a garin su. So matsalar da muke fuskanta a ƙasar nan shine muna da shahararrun farfesoshi akan tattalin arzikin ƙasa, muna da shahararrun malamai, doktoci akan tattalin arzikin ƙasa, wanda wasu ƙasashen duniya ma 'yan Najeriya ne ake ɗauka haya su je su tsara musu economic planning a wannan ƙasashen nasu, kuma tana tafiya daidai da wannan abin da aka tsara. So amma mu a nan ƙasan tamu ya kai ga duk abin da ka gani akan tebur na tattalin arzikin ƙasa, za ka samu akan cewa waɗannan ƙungiyoyin na IMF da World Bank su ne mutane waɗanda suke kan gaba za su gaya wa Najeriya akan cewa ai ga matsalar da ke fuskantar ƙasan, kuma ga irin tsarin da ya ɗora a kanta. So yayin da aka kai gaba da cewa wani ne zai zo yana gaya maka akan cewa ga irin tsarin da za ka yi akan a cikin gidanka, wanda kuma a ƙarshen wannan tsarin shi ne zai ƙaru da ita fiye da yadda ka za ka ƙaru da wannan abin, to yana son tabbatar maka da cewa lallai ƙasa tana cikin wani hali. So mafita guda ɗaya ne, Hajji Abdul Fatah, shine sai shugabanni namu sun yi zama an yi karatun ta natsu. Wannan ma'aikata da muke da ita na abin nan Ministry of Planning, to dole sai an samu ƙwararren mutum, da ma'aikatar lafiya, da ma'aikatar ilimi, da ma'aikatan tsare-tsare, most especially ma musamman ma ma'aikatar tsare-tsare babban ma'aikata ce wanda take da rassa da dama, wanda dole ma'aikata ce wanda za ta tsara ma ƙasa abin da za ta cimmawa na wasu bururruka daga nan zuwa shekara 5 ko shekara 10 ko shekara 20. Idan aka yi long time goal planning, so idan wato tsari mai dogon zango, sai a zo a yi breaking din wannan long time planning din into shekara huɗu, tunda wannan shine wa'adin mulki na shugabanni da muke samu a ƙasa. Daga shekara kaza zuwa shekara kaza, ƙasan an ɗaura ta ne akan tafarki kaza, ana so kuma a cimma buri kaza ne a kowane shekara. Ya zamanto cewa wannan Ministry of Economic Planning din tana monitoring din harkoki na economic activities, wato ayyuka na tattalin arziki da ke tafiya a cikin faɗin ƙasan gaba ɗaya. Wannan ma'aikata na tsare-tsare na planning ɗin nan, dukkanin ma'aikatu da muke da su 40 da wani abu a cikin ƙasar nan gabaki ɗaya, to ita ce za ta tsara musu ayyukan da za a yi wanda za a cimma wannan burin da ƙasar take so ta zama a wannan ƙasa a wannan lokaci. So wannan shine sabanin abin da muke fuskanta a ƙasar nan da shauransu. Yanzu a yau za ka ga cewa akwai ma'aikatu kamar guda biyu wanda na tsaya na yi nazari kuma na lura da su sosai da sosai. Za ka ga cewa Mutum ma idan an kai shi wannan ma'aikatar ba so yake yi ba, in dai har ya zo da buri ne na samun kuɗi a gwamnatance. Shine ma'aikata ta ita wannan planning din da kuma irin ma'aikata na special duty and intergovernmental affairs. Su irin waɗannan kawai zaka je ne kawai wani tsuran, ba ma tsuran, to aikin ma aikin me suke yi? Ai da ana yin aikin, to da kuɗaɗen za su fito. To isu an jingine su ne, suna ne kawai akwai Ministry of Planning, Budget and Planning. So in ma akwai wani abu da ake yi, bai wuce wasu abubuwa da ya wuce a tsare-tsaren kuɗin kasafin kuɗi na kowane shekara ba. Ko mafi yawancin ma'aikatan da muke da su a Najeriya, Hajji Abdul Fatah, abubuwan da ake yi a budget ɗin da ke fitowa, za a ga cewa kawai reflection ne abin da ya faru wancan shekaran. In ta zagayo wannan shekaran, kawai za a yi comparing note ne na abin da ya shafi wancan shekaran da dala. Misali, idan an sa albashi, to za a saka albashin kaza ne. Yanzu da aka samu ƙarin albashi, to kaga kawai za a ƙara ne a ga percentage nawa ne ya karu daga albashin da aka biya na wancan shekaran ta karu, sai abin ya dan ƙara karuwa da sauransu. Amma a kawo wasu sababbin innovation, wasu tsare-tsare inda za a canja ma'aikatu din, inda ma'aikatun za su yi functioning, su yi aiki yadda za a yan kasa za su amfana, za ga cewa babu irin waɗannan. So in dai har ƙasa ta zamanto ta dogara da cewa wata ƙungiya ce ko wasu ƙasashe ne a duniya za su tsara maka yadda za su yi, ba za su taɓa maka tsara yadda za su yadda kai za ka sami nasara akan abin da kake so ka samu ba. Su ne za su samu nasara akan waɗannan abubuwa. An kai wasa ma su ta haɗa ka faɗa da al'ummar ƙasan ka, wanda kusan shine irin abin da yake shafan mai girma shugaban ƙasa a yau.
Na amma honorable, kayi batun maganan yanzu a daidai gaba ta ƙarshe, kayi maganan batun a tsarin misali albashi. Kana ganin cewa tunda a yanzu an samu ga hauhawan fara, ga man fetur ya ƙaru, sannan kuma ga dala ita ma tana ƙara hawa, sannan kuma ga batun maganan ƙarin mafi ƙarancin albashi da aka ƙara wannan kuɗaɗen suka wannan.
Na'am.
Idan ka yi hasashen kasafin kuɗi da a yanzu 'yan majalisu suka sako shugaban ƙasa a Asiwaju nan da sati 2 da ya gabatar da kasafin kuɗi na shekarar 2025, shin kana ganin za a samu ƙarin kuɗi akan waɗannan wanda aka yi kamar wanda aka yi bara?
Hajji Abdul Fatah, wannan abin da kake gani wani abu ne wanda Larabawa suke cewa jihadin nafs.
To.
Wani abu ne su suna da wata buri ne da suke so su cimmawa na yin wannan. Na farko kenan, saboda in ba an yi kasafin kuɗin, a cikin wannan kasafin kuɗi da za a kawo, su ma a ciki ne suke samu suke yin wasu abubuwa da ake cewa padding. Ai daga cikin su 'yan majalisu din da dama su yi cushe. 'Yan majalisu da dama sun zo sun tona asirin abin da suke yi da kawunan su. So wannan idan mutum kana cin abinci ka fara kai wani gaba da ka fara suɗa hannu da kwano, kaga abincin ya fara kawarewa a cikin kwanon kenan. So an riga an yi banda, an yi kasafin kuɗin, an riga kowa ya ja a kasan shi na abin da ya kamata ya samu a kasafin kuɗi na wannan shekara ta 2024. Yanzu kaga yanzu ya za a yi dakon kasafin kuɗi da za ta zo na shekara ta 2025? So yanzu kaga tunda an kai gaba na suɗa kwano a cikin wannan ƙwarya na kasafin kuɗi na shekara ta 2024, so kaga babban buri da mafita kawai shine yanzu ya za a yi a shigo da kasafin kuɗi na shekara ta 2025 saboda wani sabon abinci ta shigo, saboda kowa ne ya zamanto kowa na nan daga cikin su ya riga ya kasa, ya riga ya kasa ya tsare.
A kawo wani sabon abinci.
Kowane ministry da kowane ɓangare da yake ganin zai iya yin cushe a ciki yana nan da wannan tsari. Amma yin hakan ba za ta samu ba har sai mai girma shugaban kasa ya kawo wannan. Idan ba haka ba ne, damuwar su, Haji Abdul Fatah, mai girma shugaban kasa da ɓangaren zantarwa, wato executive arm of government, su ne suka fi damuwa, saboda su ne suke zantar da ayyuka ga al'umma. Idan an samu tseko na misali hauhawan farashi, wannan wanda ya jawo misali wata kamfanoni suka kawo variation na wasu abubuwa makamantar wannan, to idan har akwai irin waɗannan variation ɗin da shauransu wanda ba a samu approval ba, za a cushe, za a saka su ne a cikin kasafin kuɗi na shekara ta 2025. Kaga kasancewar wannan variation ɗin bai samu amincewa da wuri ba, wannan zai jawo ya zamanto sanadi da cewa aikin da kamfanonin suke yi zai dakata. To idan ko aiki taka dakata a cikin ƙasa, ba ɓangaren majalisar wakilai ne ya kamata a ce suna da damuwa akan wannan ba. Wanda ya kamata su fi damuwa akan waɗannan irin waɗannan abubuwa su ne ɓangaren zantarwa. So kaga ba su ya kamata su fara tafi damuwa akan cewa mai girma shugaban ƙasa ya gaggauta kawo a kasafin kuɗi na shekara ta 2025 ba. Shi ɓangaren zantarwa da mai ɓangaren shugaban kasa su ya kamata su fi damuwa da wannan. So wannan wani abu ne wanda su a fahimta na gaskiya a jihadin nafs ne kawai suna yi ma kansu ne wannan ƙoƙari a kawo saboda abubuwa makamantan wannan ta yi da shauransu. Saboda in ka duba wannan da kyau, za ga cewa Hajji Alfata, tun da kasan ta shiga cikin wani matsala, ta shiga cikin wani hali, Su wani mataki ne majalisar ta ɗauka don ganin cewa lallai ɓangaren zantarwa ɗin an samu wasu mafita akan wannan?
mafita
Ka taɓa ji sun fito sun ce wannan kuɗin farashin mai da gwamnati ta kaita ₦1,030 a farashin gwamnati, wanda a wasu gidajen man ana sayarwa ₦1,300 da 400 har da 500 a wasu wurare? So ka taɓa ji sun fito sun koka akan cewa wannan abu yayi yawa? Ai hukumomi waɗanda suke kula da tsari na saka farashin mai, wato Petroleum Regulatory Agencies, dukkansu ai doka ce ta kafa su, kuma wannan dokan ai majalisa ce ta yi. So idan dokan majalisa ce ta yi, kaga majalisa tana da iko ta kirawo shugabannin waɗannan Petroleum Regulatory Agencies din, ta zo ta zama tare da su, ta su gaya mata dalilin da yasa, wasu hanyoyi ma aka bi aka kai wannan. Idan akwai rashin tausayi a matsayinsu na wakilan al'umma a majalisa, ya kamata su gaya wa shugaban kasa in ma ya kamata a saka subsidy ne ko kuma a yi wani tsari wanda wannan abin, tun da man nan yanzu ya kai ga ana tona ta a cikin ƙasar nan ne. Matatan mai na Dangote ita take tace wannan man kowane rana, tana tace ganga 600,000 a kowane rana, wanda kuma ya ishe ba ƙasar nan mai ya wadatu da shauransu. To in har za muna da man nan, man mu ne, kuma za mu tace a cikin ƙasar mu. So majalisa ya kamata a ce sun yi wani abu wanda za su zama da irin waɗannan hukumomi a gaya za a yi a saka irin waɗannan. Aka ga ba sa irin waɗannan maganganu akan wannan. Kokarin su shine tunda farashin man ya samu gindin zama, a kawo budget. Budget ɗin da za a kawo su ma wata giwa za ta faɗi wanda za su iya samun alfana a ciki.
Amma wannan kuɗaɗen triliyoyi da aka yi kasafin kuɗi da su a bara, shin yanzu zai kana ganin zai karu akan na baɗi?
Ai kullun ƙarin kasafin kuɗi, Hajji Abdul Fatah, ninkin ba ninki zai ringa karuwa. In kai wasa sai ya ninka abin da ya faru a bara. Kuma har zuwa yanzu mun yi ta sauraro lokacin da shi mai girma shugaban kasa ya cika shekara guda a mulki, irin za a bamu appraisal, za a bamu performance na irin ita budget din. Ya kamata a bamu budget performance na wannan shekara din da sauransu, wanda muna tsammanin in har ɓangaren ita zantarwa ba ta yi ba, executive arm ba ta yi ba, to su ɓangaren me yake da suna yan majalisu, su ya kamata a ce su su yi, saboda su wakilan gwamnati ne, kuma su ne suke da appropriation committees. Wannan appropriation committee din a tsakanin su masu kansu abin da suke kiran irin wannan committee din shine almighty committee. Committee ce wacce take da ƙarfin iko, wacce kasafin kuɗin su suke duba ta, suke scrutinizing. So ɗaya daga cikin aikin da ita wannan appropriation committee ɗin ya kamata ya shine ta ringa bada appraisal, ta ringa bada performance budget na kowane shekara, yaya budget performance in yake, kuma su ringa sanar da al'umma da shugabanni, suna nuna musu akan cewa lallai an yi ƙoƙari a ɓangare kaza, an yi ɓangare a ɓangare kaza, ɓangare kaza da aka saka a kasafin kuɗi ɗin nan an gudanar da shi yadda ya kamata, ɓangare kaza da aka samu an samu lapses, saboda haka ya kamata a yi gyara akan ta a shekara mai zuwa. So kaga duk waɗannan abubuwa ba a sami irin waɗannan bayanai daga ɓangaren su ba.
Baya ga wannan, honorable, bari mu kalli siyasar ƙasa, mu kalli jihohin da a yanzu suka gudanar da zaɓuka na ƙananan hukumomi, wanda yana ɗaya daga cikin sharuɗan cewar matuƙar ita gwamnati jiha tana son ta zama ƙaramar hukuma ta samu cin gashin kanta, to dole ne jiha ta gabatar da wato abin shafi zaɓe na ƙananan hukumomi. Jihar Kogi da jihar Kaduna, 'yan jam'iyyun adawa suna ta kuka, domin ita kuwa jam'iyyar APC ta gwada kwanjinta na cewar wannan abin somin taɓi ne, tana ganin cewar watakila wannan shimfiɗa ce wanda zai iya kai ta ga zaɓen shekarar 2027. Amma 'yan jam'iyyun adawa sun ce su san ba su yarda da wannan zaɓe ba. Amma an jiyo gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, yana kurkura bakinsa da cewar an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da adalci da lumana. Da menene za ka iya cewa kai?
Hajji Abdul Fata, an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana, Hajji Abdul Fata, babu. To me ya faru? An yi tashin hankali ne? Ba a yi ba. So abin da yake faruwa shine yana da kyau mu gane kowane ƙasa akwai irin system ɗin take operating, political system ɗinta. So mu kuma a nan Najeriya, hakika zai yi matuƙar wahala idan aka ce maka gwamna ya fito daga jam'iyyar PDP ne, ka ya je ya yi zaɓe na ƙananan hukumomi a jiharsa, ka ga cewa wata jam'iyya ƙwara ɗaya wacce ba PDP ba ta samu shugabanci, nasara, zai yi wahala. Saboda me? Saboda irin wannan shine irin tsarin da muke tafiya a kai. Zaɓe ne wanda shi gwamna, dukkanin mutanen da suke wannan ƙananan hukumomi ɗin structure ɗinsa ne, musamman gwamna kamar irin shi Uba Sani da gwamnan jihar Kogi na yanzu, yana da buƙatar ya saka political structure, wato tsari waɗanda su ne zai zama turaku na mutanensa, wanda idan ya tashi neman zaɓe karo na biyu, dama zaɓen nan ana yin ta ne a ward da polling unit da kuma local, a local government. To idan ya samu shugaban karamar hukuma wanda yake nashi ne, Kaga zai samu sauƙin wurin cin zaɓensa a wannan ƙaramar hukumar da abubuwa makamantar wannan. So wannan ya sa a system ɗin da muke operating a ƙasar nan, za ga idan yau an yi zaɓe a jihar Kogi jiya ranar 19 ga wata Asabar ɗin da ya wuce, 19 ga watan Oktoba kenan na shekara ta 2024, wanda aka gudanar da zaɓe a ƙananan a local a jihohi guda biyu, da jihar Kaduna da kuma jihar Kogi. So zaɓuɓɓukan da aka gudanar duka jihohi ne wanda jam'iyyar APC ce take mulki, gwamnoninsu na APC ne. Kuma kaga gabaki ɗaya 100%, ko kansila kwara ɗaya ba a yi missing ba a jihar Kaduna. Kansila guda 255 a jihar Kaduna duka 'yan APC ne suka ci zaɓen. Local government guda 23 duka 'yan APC ne suka ci zaɓen. Shi ma jihar Kogi local government 21 dukkaninsu jam'iyyar APC ce ta lashe. Kansiloli guda 223 dukkaninsu jam'iyyar APC ce ta lashe. So idan ka tafi jihohin da suka gudanar da zaɓe kafin 19 ga wannan watan, irin jihar Bauchi da sauran jihohi wanda suka gudanar da zaɓe wanda jam'iyyar PDP ce take mulki a jihar Bauchi, shi ma haka yayi. Local government ɗin nan gabaki ɗaya na jihar Bauchi jam'iyyar PDP ce ta kawo. So wannan abu ne wanda ake yi tuwo na maina, so dakan ɗaka ne shi kan ɗaka. So idan har an yi a jihar Bauchi, yan APC sun yi koke ko kuma ba su yi magana ba, so kaga dan an yi a jihar Kogi da jihar Kaduna, kaga su ma yan PDP za ma kai da zaka shiga zaɓen a jam'iyyar adawa ya kamata ka san cewa lallai chances ɗinka na cin wannan zaɓen kaɗan ne. Kuma fa irin abin da yake faruwa a wancan jihar irin ta zai faru a nan, saboda ƙasa ɗaya ce kuma irin operating ɗin system ɗin iri guda ɗaya ne. Wani abu da yake ƙara ma wannan abin samun nasara shine ƙarfin ikon gwamna, shine yake da jiha ita take da iko. Wannan State Independent Electoral Commission ɗin nan, ka gane, maimakon a ce hukumar zaɓe ta ƙasa ita take da ikon ta gudanar da zaɓe ɗin a waɗannan gurare, sai zamanto a jiha gwamna shi yake da iko ya ce lokaci kaza yake so a yi zaɓe, kuma ikon gudanar da wannan zaɓe da yadda za a gudanar da zaɓen duka a hannun mai girma gwamna yake, kuma shi zai naɗa shugaban hukuma da abubuwa makamantar wannan. So Hajji Abdul Fatah, kai kana ganin cewa shi shugaban hukuma ba mamaki yana da dama ne da zai zo mulki karin mulki shi ma na biyu. Idan tenure ɗin shi wannan ta ƙare, akwai dama a ƙara kai sunan shi majalisa ko kuma akan a ƙara approving ɗinsa. To wanda zai mishi wannan fa shine mai girma gwamna. To zai yi wani abu ne saɓanin abin da gwamna yake so? Ba zai yi ba. So saboda haka Ajal Fata, wannan tsari haka take. Ita ma jihar Kano za ta gudanar da nata, ina ga ko ranar 29 ga wannan watan na Oktoba. So babu wani abin da zaka expecting. Mutanen NNPP su ake tunanin kujeru guda local government ɗin nan guda 44 su jihar NNPP ce za ta iya kawo wannan da shauransu, sai dai idan wani gurare da an kai kare jini biri jini. So amma tsari ne na mulki irin na kasan wacce ta zo haka da haka da shauransu. Sai dai yayin da ake girma muna fatan cewa tsare-tsaren za su iya samun abin nan, saboda yin hakan gaskiya ba demokuraɗiyya ba ce.
Amma honorable, akwai yadda ake ganin za a bi domin daƙile waɗannan ababe na cewar jiha kawai, jiha da take mulki automatic an san cewar kai tsaye kawai shine jiha za ta yi nasara. Ko kana ganin cewar jaddada batun maganin ita zaɓe mai zama, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta gudanar da zaɓe, sahihin zaɓe, kana ganin haka ɗin zai ɗan sassauto dangane da irin misali a ce kawai gwamna jam'iyyarsa kawai ita ce take mulki?
To abu na farko dai shine kaga ita zaɓuɓɓuka da ake gudanarwa na ƙananan hukumomi a jihohi ba cika sa mata ido sosai ba, ba kuma cika ɗaukan irin waɗannan abubuwa da muhimmanci ba. Sannan kuma abin da baka da hannun jari a ciki, misali, kaga baka da ikon yin magana a kai sosai. Yayin da ka miƙa ma gwamna ragama na cewa shine zai yi ba da kuɗaɗe da za a gudanar da wannan abin, yadda za a tsara waɗannan abubuwan, ka tuna fa shi shugaban hukumar zaɓe na wannan jiha, dukkanin abin da za a yi, senior stakeholder na wannan jihar shine mai girma gwamna. Duk abin da za a yi na wannan tsari da wani waye na tafiya yadda za a gudanar da wannan zaɓe ya ta'allaka ne a hukumar zaɓe na jiha. So shi kuma gwamna dole shine zai zauna da wannan shugaban hukumar zaɓen ya tsara yadda abin za ta yi. So Hajji Abdul Fatah, kana ganin akwai gwamnan da zai zo ya tsara wani abu ta yadda dan adawa zai samu nasara?
Zai wahala.
Ayin kana tunanin haka ma kaga ai tunanin mutum bai bashi ansa daidai ba. So saboda haka tsari ne wanda dole idan ana so demokuraɗiyyar ta girma, demokuraɗiyya ba za ta taɓa girma ba tare da jam'iyyun adawa ba. Idan in ba haka ba kuma to ya zama to cewa mutum yana girma ne ba shi da mafaɗi. Akwai abin da malamai sukan cewa wai malla shaiha lahu fa shaitana shaiha, wanda bai da malami to shaidan shine malaminsa. To ya zama to cewa idan dai ba a samu wanda zai ringa yi ma shugabanni faɗa ba, ko kuma za su yi kuskure ya gyara ba, to kenan lallai ina son tabbatar maka da cewa ya zamanto cewa mutum ba shi da wani abin da zai abin da na shauransu. Waɗanda za su ringa shugabanni faɗa, su ringa gyara ma shugabanni in sun fara sauka akan shoulder a harkar shugabanci, su ne jam'iyyun adawa. So ita jam'iyyar adawa Gishiri ne na shugabanci na mulki. Kuma don yau jam'iyya tana adawa, gobe za ta iya hawa gadon mulki. Ita ma jam'iyyar ta hau gadon mulki a jiya, ita ma ta dawo jam'iyyar adawa. Shi ma idan wannan yana yin wasu abubuwa, za a ba da constructive criticism, ba adawa irin na hauka na abin da bai dace ba. Adawan da zaka yi, in ka ga abin da aka yi ba daidai ba, ka fito ka ce kai a shawararka, a tunaninka, kana ganin cewa da an yi haka, da haka aka yi, da mu ne a mulki, da haka za mu yi, da haka za mu yi. Kaga a nan shi jam'iyyar take mulki da shugabanni ke kan gadon mulki sun samu satar ansa. Daga nan gurin kaga sai a gyara. An ce wai idan mutum ba shi da uwa, ba shi da uba, sai ka ji wanda yake da uwa tana maɗa, sai ka ji wanda yake da uwa uwarsa tana masa faɗa, kai sai ka kasa kunne ka ji me ake faɗa ma me uwa take gaya masa. Idan shi dan bai yi amfani da shi ba, kai sai ka ɗauka ka yi amfani da shi. So haka jam'iyyun adawa yake da abin da jam'iyyun da ke kan gadon mulki. So su gishiri ne na demokuraɗiyya. Idan suka gyara yau, su ma gobe suka hau gadon mulki, kai ma yau sai ka zamanto kai ne mai gyara musu. Kamar irin abin da ya faru a ƙasar nan shekaran jiya ko jiya, za mu iya cewa jam'iyyar PDP ce take mulkin ƙasar nan a mataki na federal gabaki ɗaya, yau kuma jam'iyyar APC ce. To kaga dukkanin abubuwan da ke faruwa a yau, ya kamata ita PDP, mutum misali, a ce tana yin constructive criticism, tana mata gyara akan abubuwan da ya kamata su yi. Mu fa muna ganin cewa abin da aka yi ba daidai ba ne da abubuwa. To in aka zauna aka yi shiru, to ya zama to babu mai yi wa kowa faɗa kenan.
Mu kalli harkar tsaro, ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a ƙasar nan, duk da halin da ake ciki na cewar a wani ɓangare ka ga an samu gyara, an sassauto, bayan kwana 2 kuma sai ka ji wani abun ya ƙara bullowa. Domin a kwanakin baya ne dai ministan, wato a ƙaramin minista na tsaro, wato shi Bello Matawalle, ya yi ƙaura zuwa jihar Sokoto na umarnin shugaban ƙasa da wasu sojoji na cewar aje a kawo ƙarshen 'yan bindiga har zuwa. Amma dai lokacin da suke can mun ga ƙoƙarin da aka yi da irin fatattakan 'yan bindiga da aka yi da wasu manya-manyan 'yan bindiga da suka rasa ransu a wannan ba ta kashin da aka yi ta yi. Zuwa yanzu an jiyo wani magana daga bakin mai baiwa shugaban kasa shawara, Malam Nuhu Ribadu, ya ce yawanci makaman da 'yan bindigan nan ake ta'addanci da su a ƙasar nan, yawanci makaman gwamnati ne. Wannan magana magana ce wadda take da harshen damo, amma ban san ya ka fahimce ta ba.
To Aji Abdul Fatah, wannan ba sabon abu ba ne da dan an samu wani wanda shi yana jami'in gwamnati, a jami'in gwamnatin ma masanin tsaro ne, duk da matsayinsa is controversial rank. A wancan lokacin ana tunanin ya yi ritaya ne a matsayin commissioner ko kuma a matsayin Assistant Inspector General of Police. So amma duk mutumin da ya kai mataki na irin wannan akan harkan tsaro a ƙasar nan, kaga mutum ne wanda yake ya shiga wani sahu, wanda ya san abubuwa waɗanda suke faruwa akan harkan tsaro, yana da ilimi na musamman akan wannan da sani. Abu na farko kenan. Na biyu, kujerar da yake zaune a kanta a yau kujera ce wacce take babban kujera, babban kujera in the sense ya zamanto cewa dukkanin waɗannan masu abubuwan da ya shafi harkan tsaro, abin da ya kama da duk service chiefs ɗin nan, sojan sama, sojan ƙasa, sojan ruwa, hukumar 'yan sanda, hukumar civil defense da abubuwa, kowannen su suna kawo report a wannan ofishin nasu. Shi kamar wani coordinating a office ne wanda take gudanar da coordination na abubuwan da ya shafi harkan tsaro a ƙasa gabaki ɗaya. Hajji Abdul Fatah, idan har ya fito ya faɗi wannan magana, to magana ya zamanto magana ne na gaske, kuma wannan ya ba da ansar a wasu tambayoyi da mutane suke yi akan abin da ya shafi matsalar tsaro a ƙasar nan. Na farko shine ana tambayan ina ne 'yan bindiga suke samun bindiga, makamai. Kaga wannan ta ba da ansan cewa ashe hukuma ne suke ɗaukan bindiga suke bayarwa. Na farko kenan. Na biyu, kowane shekara a kasafin kuɗin kowane shekara akwai kuɗaɗe biliyoyi da triliyoyi da gwamnati take ɗauka ana siyo makamai da su. So su makaman nan da ake siya, ina ake kaiwa? Kaga kenan cewa makaman da ake siya, ashe wasu daga cikinsu, ko rabi ko fiye da rabi, kaga ana miƙa ma 'yan bindiga kenan ta wani hanya. Wannan kenan. Na uku, wannan ya ƙara clearing ɗin bayanai da ake da su na wasu 'yan ta'adda da aka kakkama, wanda idan an tambaye su ina ne suke samun makamai, in aka bi diddigi sai ga cewa ko jami'in soja ko jami'in ɗan sanda su suke ba su wannan makamai. Kaga wannan bayani na mai girma shugaba Nuhu Ribadu, mai baya shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, ya faɗa, kaga ya ƙara clearing ɗin wannan bayani, ya ga ta ƙara tabbata akan cewa lallai wannan abubuwa ake. Zaka ta mamaki idan aka siyo makamai na tiriliyoyi ko na biliyoyi a kowane shekara, da harsashai da bindigogi da abubuwa makamantar wannan, kuma kafin shekaran ta kare sai ka ji ana neman waɗannan kayayyakin aiki, ka ji an ce maka kayan aiki sun gaza. Abu na farko kenan. Abu na biyu, abin da ya shafi ɓangaren tsaro, dukkani kawai ƙarancin bincike ne, wato studies Da aka samu kawai ba a yi akan abubuwa makamantar wannan. Ya kamata garuruwan nan da 'yan bindiga suke zuwa suke harbin mutane, ya kamata duk harsashen nan da suka yi harbi da shi har da fita a ɗauki harsashen, a cire harsashen a jikin mutum, a studying ɗin harsashen, harsashen ma daga ina ta fito. Saboda ya kamata harsashen da 'yan sanda yake amfani da shi, ya kamata a jikin harsashen akwai label, wato akwai shaida wanda za a ga an rubuta Nigerian Police Force, wato NPF a jiki, wanda in ɗan sanda ne ya harbin an san cewa wannan harbi na ɗan sanda ne. Haka soja, idan soja ne ya yi, ya kamata a jikin harsashen kaga cewa akwai inda alama wanda wannan harsashi ne na Nigerian Army. Kana ji? To idan aka ɗiba harsashai irin waɗannan, waɗanda akwai ƙasashe da dama waɗanda suna da label harsashen da hukuma take amfani da shi, in na civil defense ne za ga alamar label na wannan. So ana so a tantance irin waɗannan abubuwa, ya kamata a zamanto cewa irin waɗannan studies ɗin ana gudanar da su, wato irin bincike mai zurfi a duk guraren da irin waɗannan abubuwa suka faru, sai a yi nazari akan harsashai da kwankwalati na harsashen, saboda in aka harba harsashi ya tafi gurin da zai tafi, kaga kwankwalatin yana nan yana sauka a gurin. To a guraren da aka yi wannan harbin za a iya tattaro irin waɗannan abubuwan a yi nazari a kansu, zai ƙara ba da haske akan harsashen bindigan na wani irin, na wata hukuma ce. Hukumar 'yan sanda ne suke fitar da wannan harsashen, hukumar soja ne, ko kuma hukumar sojan sama, ko hukumar sojan ruwa, ko kuwa hukumar ko kuma abin da sauran. Saboda 'yan banga da duk wani hukuma wacce take ƙasa da waɗannan hukumomi da na lissafa ba su da izinin ɗaukan bindiga wacce take da harsashi mai rai irin wannan ta harbi da shi, sai dai irin bindigan harbi karuga da abubuwa makamantar wannan wanda suke ɗaukan 'ya'yan Boris da abubuwa makamantar wannan. So idan har ana samun harbi da bindiga mai rai irin waɗannan, kuma ga irin waɗannan abubuwan, to ya kamata a ce an yi bincike dan a yi nazari a samo ina ne mafita akan wannan al'amari da sauransu. So wannan bayani da shugaba Nuhu Ribadu ya yi, kaga ya yi kama da bayanin da ta fito a lokacin mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya lokacin yana mulki, shugaba Goodluck Ebele Jonathan. Ya yi magana ke cewa a cikin gwamnatinsa akwai 'yan Boko Haram da dama, kuma an tabbatar da cewa akwai hakan, saboda yayin da aka yi mitin a cikin fadar gwamnati, mitin ne na sirri, babu wani gurin da yake da sirri wanda ya wuce irin waɗannan. Sannan kuma ya zamanto cewa an sami bayani ya fita. Na farko kenan. Na biyu, in an yi tsari za a kai hari guri kaza, wanda an samu intelligence report akan cewa daidai guri kaza akwai kaza da kaza da ke faruwa irin waɗannan guraren, amma daga baya sai ka zo ka iska cewa lallai mutanen sun samu bayanan sirri sun kauce, maimakon ma su kai hari gurin, sai ga cewa sojoji ko kuma hukumar da ta kai wannan hari gurin su aka yi ambushing ɗinsu, aka yi attacking ɗinsu, da an musu kwanton ɓauna, an kifar da su da sauransu. To kaga wannan cin amana ne na aiki na gwamnati da abubuwa makamantar wannan da sauransu.
Na'am, to honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ga da lokaci bari mu je mu da an numfasa alabashi don muka da kuma mu je mu ba masu kallon mu da masu shigo cikin shirin zubai nasu ra'ayi. Masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun jin da na kawo muku kanun labarai daga jaridu daban-daban, kana daga bisani kuma bakon mu ya shigo ya yi mana fashin baki dangane da warware mana wasu daga cikin labaran namu na yau. Honorable Kabir Buhun Ƙararren Abuja kenan. A danar lokaci bari mu je mu numfasa game da kurban sha alabashi don muka dawo kuma shirin sai ranukan sai mu ce a dakace mu.
Ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun dai ji yadda shirin ke kasancewa da kuma karanta wasu manya-manyan labarai daga jaridu daban-daban da suka fito a wannan safiya. Kana bakonmu Honorable Kabir Buhun Kararan Abuja ya yi mana fashin baki. A yanzu kuwa lokaci ya yi da za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin. Honorable, barkamu da dawowa.
Barka da wanka.
To ga kiranmu na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam, barkan ku dai da aiki.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Ina tare da Usman Adam ne daga Nasarawa, jihar Bauchi.
To Malam Usman Adam, barka da wannan lokaci, da fatan ka ji ka bibiye mutum farkon shirin.
Wallahi ban bibiye ku ba, menene masu saboda ban da su gina da wallahi.
To ai jaridu ne muka karanto daban-daban kuma suna da yawa.
Okay, to menene babban dai muhimmin
Ina ganin kaɗan ba mu dama wani ya shigo, watakila ka jiyo daga wajen, saboda wanda watakila su suna can sun bibiyi shirin, su kuma suna buƙatar lokaci. Eh, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ba zumunci. Yawwa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Haji Abdul Fatah, barka da safiya.
To Habu ga kantin sauƙi, barka da wannan lokaci, ta nan ka shigo yau kenan.
Barka da ƙoƙari. Masha Allah, ina ma bakonka barka da zuwa wannan gida mai albarka, kuma ma'aikatan wannan kafan TV Allah ya saka muku da alheri.
To amin, muna godiya.
Wata kan ni zan yi magana akan wayannan mazaɓan ƙananan hukumomi da ake ta yi a yanzu dai. To wannan zaɓen ƙananan hukumomi zaɓe ne gaskiya ba zaɓe ba, saboda duba ga cewar su gwamnonin jihohin nan gabaki ɗaya sun kullace cewar sai sun kwashe arzikin ƙananan hukumomi na jiha kenan. Wanda yake Abdulfatah, za ka duba cewar in ka ɗebe gwamnatin bacin da suka wuce, irin lokacin gwamnatin Obasanjo, za ka ga gwamnatin karamar hukuma za ta iya yin tituna tituna, za ta iya zuwa ta gina asibitoci, ta yi aikace aikace. Yanzu aikin da karamar hukuma take yi a can da baya, wallahi a yanzu jiha ma ba ta yin shi. Ni na imani gwamnatin jiha ba ta yin aikin da gwamnatin karamar hukuma a baya take yi, ba ta iya yin shi kwata kwata, ba ta yin shi. To kaga wa'innan gwamnonin ba su ne fa azzaluman mu, su suke kwashe kuɗin al'umma. Kuma ko da yanzu shugaban kasa ya sa wani aka sa wani dokar cewar kuɗaɗen ƙananan hukumomi a ringa kawo musu direct ɗinsu, to an yi ba a yi ba ne kamar yadda aka sa wa'innan mutanen, wa'innan su ciyamomi ɗin nan, tunda duk jihar da aka ce an yi zaɓe, to jihar da take da rinjaye su ne za su yi. Don kira mai tabbatar maka in ma wata ɗan jam'iyya ya yi karrafin ya je sai wannan kati ya je ya yi ba ya ƙara ma wannan jam'iyya ce ta gwamna ƙarfi, amma ba zai ba. Duba ga cewa ka duba abin da aka yi a jihar Kaduna, ba kawo kayan aiki sai kusan ƙarfe 3, sai kusan ƙarfe 3, amma ƙarfe 4 na ya ce an tashi. Kaga in ka duba ka gani, ana ga duka gabaki ɗaya jam'iyyar APC ce ta kwashe wannan zaɓen. Kuma ni na imani har ga Allah cewa yanzu a sa dai a sa akwatin zaɓe Mutum da mai hankali wanda san hankalin kanshi a ce zai dangula mu wannan jam'iyya ta APC, ya tabbatar da cewa mutum mai hankali ba zai wannan hidimar ba, sai wanda suke ci a gindin gwamnatin dubu dubu. Saboda haka ni abin da nake ganin cewar talaka abin da ya kamata yi, ya koma gefe ya tara da musu addu'a. Ina yin addu'a, insha Allah Allah zai wargazar mana da wa'annan azzaluman mutanen nan, ya kawo mana wa'anda za su taimake mu. Ina ma tashan alheri, tashi lafiya daga
Habu Wakati Sauki, kafin ka sauka.
Na'am.
Ai bakonmu ya kafa hujja da cewar ita ma jam'iyyar adawa da take da mulki a jihar Bauchi, ya ba da misali da jihar Bauchi, su ma haka suka yi, ita ma jam'iyyar APC. To duk dai abubuwan kowa dai abun in ya samu dama yana kan dama ne.
Ai kamar yadda babban bako ya ba da misali da wannan, duk in kan lura cewar ko da jam'iyyar adawa ce, ai zaɓen za a yanzu a jihar Kano, to kowa ya zira idanuwa ya gani a jihar Kano din. Ina mai tabbatar maka wayannan ƙananan hukumomi 44, shi ma Abba Kabir din za ga shi ma mai wannan wata kan ba ko muke kawo wayannan abubuwan mu sai son zuciya, cewar in mutum har ya kuskura bai kafa ainihin dan karamar hukuma ba, to ya tabbatar da cewar zaɓen shi na gaba mai zuwa to yana wa lagigi, tunda shi wannan ciyaman din shine karan farautar su, wanda duk inda mutane suke shi zai tsaya mishi da wannan gurin. Kuma in ba nashi ba ne, to ba zai kawo mishi wannan karamar hukuma ba. Kaga an samu failure kenan. To abin da ke faruwa kenan da ita jam'iyya mai ci da jam'iyya adawa, duk tafiyar duk abin gabaki ɗaya duk ɗaya ne gabaki ɗaya. Duk gwamnati da ke mulki a jiha, to shi ne yake so ya kwashe wannan kayan zaɓen ƙananan hukumomin. Shi ne yake cewa dole dole a talaka sai ya koma ya yi addu'a. Addu'a da za mu yi ita za ta warga zaman da wa'annan azzaluman mutanen, ya kawo mana wa'anda za su iya dole su taimake mu. Allah sa ku tashi lafiya.
To muna godiya, Amarya.
Jihar Katsina.
Na to muna godiya ƙwarai da gaske a shi Habo ga Kantin Sauki Dawe, jihar Katsina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi, Abdul Fatah.
To Abubakar Dan Hausa daga Kwantagora a jihar Neja, barka da shigowa, ina gudumawarka?
To alhamdulillah, Abdul Fatah, bakonka yau in dai na fahimce shi, to ya amsa sunan shi.
To buhun karara ko?
Yau buhun karara ba, saboda yau ya ɗebo yana watso muna.
Lallai dai ka.
Saboda yau duk inda zan dubi duk wanda zai a shi shugaba, idan Allah ya bashi mulki, a ba za ka isa ka cire shi ba sai wa'adin shi yayi. Amma kana iya ka faɗi bai daidai ba. Rahoton da Majalisar Ɗinkin Bankin Duniya ya ba da, bai kamata shi buhun karara ya ce ya yi ba Tinubu gari ya ɗauka ya yi daidai. Ai kaga don ka ce abu ya daidai, daga baya ka dawo kana jajanta maluma, ai wannan jajen bai shiga. Ka tabbatar da mutane na cikin matsala, kuma mutumin da ya ai kamar misali rancen kuɗi da yake kawowa, ai ba rancen kuɗin mu ke muna ciwo ba.
Shi Bankin Duniyan ne fa ya a habo dan Hausa.
Na'am.
Bankin Duniyan ne ya yaba wa shi Tinubu, ba shi bakonmu ba.
A'a, shi bakon ai, Abdul Fatah, kamar yadda kuke cewa mu bibiye ku, ai muna bibiya. Ai ya ce eh yayi namijin ƙoƙari. A bai kamata ya ce yayi namijin ƙoƙari ba, ya tabbatar da muna cikin matsala. Kamar yadda nake son faɗa maka, kamar rancen kuɗi da ake yi wa a ƙasar mu, ba muna gudun a yi rancen kuɗi ba ne. Yadda ake aiwatar da su ne ke bata muna rai. Ka gane ko, Abdul Fatah? To bai kamata ka yaba mutum ba, daga baya ka koma wani wuri kuma ka ce wai bai daidai ba. A'a, yabo bai kamata ya zo ko guda ba, don babu bai da inda zai yabo. Duk wanda ka ji ya yaba Tinubu dole ga kowane mahaluki ne, sai dai son zuciya. Ya ka shi ba za ka hana mutum ya son zuciyar shi ba. Sai maganar zaɓe da ake kawo wa Abdul Fatah, wallahi bari in gaya maka, in dai Farfesa Mahmud Yakubu shine shugaba na INEC a yanzu halin da muke a ciki, wallahi ko da shi zai aiwatar da zaɓe a jihohi, wallahi da kaga jiha ta yi haka za a yi shi. Saboda Farfesa Mahmud Yakubu shi dai magana adalci to babu shi a rayuwar shi. To magana ma aka ce wai ana so zaɓe ya koma a can, to ba da yawa gamar ba, sai dai idan Allah ya sa an kawo wani mai tausayin al'umma, mai tsoron, amma dai in dai shi zai yi, to yadda jiha ta aiwatar da abin haka zai shi.
Yanzu ya ake ciki a jihar Neja? Gwamna Bago yana gudanar da ayyuka ko?
Kasan dan adawa kullum zai yi magana yana son a yi magana irin ta yan adawa ne.
A ga da haka muke ji ga jaridu an ce yana ayyuka, amma ina so in faɗa maka yau daga Kwantagora ƙaramin mota, ban ce maka babba ba, ba ka ganin mako sai ka kwana 3 ƙaramin mota.
Yanzu kana nufin in zan kawo maka ziyara sai na kwana 3 a jeji kenan?
Bari ka je daga Mina zan kawo maka, ba zan ce maka daga Abuja ba Mina ba, daga Mina sai ka kwana baka zo Kwantagora ba, ƙaramin mota, ka tambayi kowa ka.
To ya zan yi da mutanen kuma in na haɗu da su?
Na'am.
Na ce su mutanen kuma ya zan yi da su in na haɗu da su a hanya?
A to ya zulfa sai dai ka ai bari ka ji.
Yanzu in ka shiga mota yanzu ai an daina hira, ka san mutane kowa ya koma ga Allah, sai dai addu'a. Maganar kai hira cewa ai da ta yi kaza duka ya kare, in ka shiga mota sai dai addu'a.
Wataƙila bai fara fuskantar ɓangaren hanyoyi ba ne, amma ɓangaren noma fa duk ƙasar nan an yi ittifaƙin babu gwamnan da ya kai shi ba da gudunmawa a ɓangaren noma.
Kabiru ba mun karara ba, ga maka maganar noma. Idan da ba gwamnati ba ce ke yi saboda haƙƙin mu ne, za ka jerin haɗuwar da za a yi mutum inda manomi ne, za ka ji ya ce daga bana bai ƙara yin noma. Amma tun da ai kuɗi ne ya gani ba nashi ba, namu ne, ai za ka ji kuma an ce noma ya yi daidai. Wallahi waɗuwa ce tun ba cire ba ga ta nara gani. Ba ta yadda za ka yaba mashi kuma bari ka ji harka ce kowa da iya da iya dan fara ga jama'a. Maganar aiki ka sani ya rarraba ayyuka. Yanzu misali zan gaya maka da Kwantagora, na taɓa faɗa maka zuwa Rijau ya ba da hanya. Gogewa har gaba ɗaya duka har yanzu ba a yi kilomita 10 ba. Guga ba a zuba kwalta ko a yi wani kwalbati ko babu, kuma ga ɗimbin ma'aikata shi na biyu ke kwasan ma'aikata.
To yanzu dai kana so ka ce Bago baya aiki a jihar Neja?
Wallahi ba aiki, Abdul Fatah, wallahi, amma ya raba aiki, amma wallahi ba a yi saboda damfara ce don zaɓe na gaba, amma wallahi ba aiki. Inda ana aiki yadda ya kwaso, to za mu ce mun yaba, kamar yadda shi bai tunanin mu ce mun yaba, wallahi za mu yaba mishi inda aka yi daidai, amma wallahi babu inda muke jin daɗi a mulkin Bago. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta ku lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske a wato Abubakar Dan Hausa daga Kwantagora a jihar Neja, tare da fatan mahukunta, musamman ma ma'aikatan gwamnati na jihar Neja, suna kusa kuma za su ji wannan tattaunawa domin ganin cewar an kai waɗannan ayyuka ɗin ko kuma ayyukan da shi gwamna ɗin ya raba, wanda Dan Hausa ya zargin cewar ba a yin su. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hello.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, na kwana.
Lafiya kalau, da wa muke tare kuma daga ina?
Sama'ila ne daga Lagos.
A mutanen Lagos, Iko Iko cunkus ɗakin tsumma, ina gudunmawarka a cikin shirin?
A gurin wata inda Bankin Duniya ya magana akan Lumbu.
Yawwa, me ya ce akan Oga Tinubu?
To gaskiya Allah, Bankin Duniya bai tunani ba.
To.
A cikin kashi 100 an arba na Najeriya, to tsakanin da Allah ba a samu 30 masu murnan ga mulkin gana shi. Dan saboda dai komai da ya riga ya lalace yanzu. Ɗan Najeriya ba ban daɗi da ya kaji dai kawai. Ire sai kawai.
Na'am, ina zuwa kuma, na'am.
Allah zai tsare kuma Allah ba ku sa'a.
To amin, muna godiya ƙwarai da gaske. Shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Yawa, kana magana da Usman Umar Gombe, mazaunin jihar Lagos ne a tarayyar Najeriya.
To barka da shigowa 'yan Gombe mazauna jihar Lagos.
Ina wa babban bako barka da zuwa da haka.
Barka da wannan.
Yana amsawa.
Don haka da zan yi dai, ina son yi kira ne ga gwamnatin tarayya yadda ta shigar da kara ƙananan hukumomi suka samu nasara aka ba su incin gashin kansu na washin gadi. To ya kamata a ce zaɓen ma a mai da shi federal government, domin saboda fa in dai yana hannun gwamnoni, tankar kuɗaɗen da za a ba wa local government ma yana hannun gwamnoni ne. Domin saboda gwamna shi yasa aka zaɓe ka, baka da wani ikon da za ka fandare masa, domin ka fandare masa yana sawa kansilolin ka su tsige kama.
Kwarai da gaske.
Ina kira ga masu ruwa da tsaki inda ake maganan cewa an ba su wannan Na riƙon ƙwarya rashin gadi, ya kamata zaɓen ma a mai da shi federal government, zai zo dama dama a kan yadda ake ciki yanzu.
cin gashin kai. Na'am, to Malam Usman Dan Gombe mazaunin jihar Lagos. To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun je na muka karanto muku kanun labarai daga jaridu daban-daban, kana muka wato a muka zaɓi wasu daga cikin labaran waɗanda suka shahara, kana bakon mu yi mana sharhi a kansu. Ga dai lambar nan aka akatunan talabijin ɗinku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Bil Fata, muna ma barka da warhaka da babban bako.
Barkan ka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
To, mu lamarin Najeriya nan dai yanzu kan mu kan mun koma ga Allah ne kawai.
Oh, dama ba ga to barka da zuwa.
Yawwa, sunana Hassan ne daga jihar Gombe.
Yawwa, to ka gyara yanzu. Barka da zuwa mutanen Gombe, Gombawa ɗiban fari.
Yawwa, gaskiya Malam Abdulfatah, wallahi mu kam yanzu lamarin dai mun koma ga Allah.
Dama a gare shin ake dai a ci gaba da gyara tsakani.
Yanzu ƙasar nan mun fuskanta yanzu kamar magana da Bankin Duniya yake faɗa akan tattalin arzikin Najeriya. To ni dai iya fahimta na, ina ga kaman Malam Abdulfatah, gidanka ne fa sai wani ya zo ya ce maka wai ga abin da za ka yi.
Ka gani? Wanda kuma baran yadda ba.
Za a samu gyara kuwa?
A'a, zai wahala.
Ba zai yi ba. Kai da gidanka ne kai ya kamata ka san yadda zaka kai magance gidanka, amma kuma wani shi zai gaya maka ga abin da zaka yi a gidanka, ka ga dai kai akwai matsala gaskiya. Sai kawai muna da Ubangiji Allah ya kawo mana mafita, ya ba mu shugabanni na gari.
To amin, muna godiya. Muna godiya daga Gombe. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. To iyaye mata dai har a gama shirin nan baka jin suna shigo.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa, to dawa muke tare kuma daga
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barkanka dai. Dawa muke tare kuma daga ina? To ana jin.
Sunana Muhammad Namadi daga Afo.
To Malam Muhammad Namadi, barka da zuwa mazauna birnin tarayya Abuja. Ina gudumawarka a cikin shirin? Sai ka rage sauta akwatin talabijin ɗinka.
To alhamdulillah, hadda dai na riski abin ne akan hanya.
To lalle dai kam.
A batun shi babban bako, ina masa sannu da zuwa.
Yana amsawa.
Na godiya malaminmu na siyasa.
Gaishe ka.
Na'am, to muna amsawa akramakallahu. Da ji an ce shehin siyasa ne kai.
Shehinmu ne na siyasa, muridinka ne ke yake zauren.
Almajiri dai.
Akramakallahu, tuba muke yi.
A almajiri dai. A batun dangane da batun Tinubu.
Me yayi?
Idan mutum aka tattara shi gaba ɗaya aka ce bai yi wani abu guda ɗaya na kirki ba. To mai maganan bai yi adalci ba. Komai lalacewan abubuwan da aka yi, lalle dole a samu wani wuri guda ɗaya da za a yaba masa.
Kwarai.
To sai dai in aka tattara ayyukan gaba ɗaya, to dole mutum ya makance ya ce bai yi komai ba.
To.
Dangane da batun tsaro, ni a wurina bai yi ƙoƙari ba.
To fa.
Kuma bai yi niyyar yin ƙoƙarin ba. Ina fata ana fahimta na.
Muna fahimtan ka.
Saboda na fita waje saboda TV, ban sani ba ya katse ko kuma kuna
A'a, muna sauraron ka akramakallahu.
To saboda haka bai yi ƙoƙari ba, kuma bai da niyyar yin ƙoƙarin. Kuma kurakurai da ke faruwa kuma ba shi kadai ba ne, ya haɗe har mu. Kai a fahimta na haƙo 'yan jarida.
Hada mu kai.
Sai yi mamaki kuna ba mu labarin an kashe 'yan ta'adda kaza. Na wata ƙasar in ɗan jarida ce an kashe 'yan ta'adda kaza, sai su nuna a TV. Amma ku sai dai ku faɗa mana kawai da ta.
To.
To ba mu da yadda za mu yi, sai mu yadda.
Allah sarki.
To amma batun tsaro bai yi ƙoƙari ba.
Na'am.
Kai ma ai idan za mu faɗa wa kanmu gaskiya, shi ma mu arewa ya ce ba shi da wani ajanda a kanmu.
To haka dai aka ce wai.
Allah a'a, ya wuce wai, kai ma ba wai ne a gare ka ba. Shin Hajiya Ja'atu da aka yi hira da ita, kyamaran ka bai leko in bai hira da ku ba, ba ka sauraron wani gidan rediyon?
Ina saurara, na kuma saurare ta, na ji.
Ta tambaye shi ya ce bai da wani ajanda kan arewa. Kaga mu an za a kashe mu ne, ba abin da ya dame shi.
Subhanallah. To shehi, tare da fatan za a takaita, wasu suna bisa layi.
Sai mu dawo kuma mu kanmu muka zaɓe shi. Akwai wadda suka zaɓe shi da kyakkyawan manufa. Suna ganin ɗan driving ɗin Lagos da yayi Na kiya-kiya irin motar nan. To sai ana zaton an ba shi tebur zai iya tukawa.
Na'am, to lalle shehi kai magana a dunkule, amma yana fa na san tunda muridanka suna nan, ga wani muridin ma zai fassara mana wannan falsafa din.
Yawa, to kaga sai mu muka gane ba direba ba ne, mun yi kuskure. Masu kishin addini kuma sai suka yi musulun musulun cike suka zaɓe shi. To a gane ba limami ba ne sai da ma ya zo wajen alwala.
To fa ba kai ga shiga sallah.
Sai dai dan gyaran da zan yi ma shehi shine mun baka sa mun jaye ba, muka zaɓe shi.
Ai abin da na ce kenan, ina fara kila kan gyangyaɗi ne.
To shehi, tare da fatan za ta kai ta ga wasu suna bisa layi.
Na ce muna da laifi, kaga na sa har kaina.
Na'am, ƙwarai da gaske, mimun din ya haɗe da kai.
Har ma na ce mun zaɓe shi ne muna ganin irin dala a Lagos da aka ba shi 9/11.
Gaskiya ne.
Sai maga tun da ya iya 9/11 zai iya dawo ya tuka Kirista.
To muna godiya ƙwarai da gaske shehi, ga lokaci ya cin mana.
A to Allah, to a yi haƙuri, sai mamakin Niger ɗin nan. Shi mai magana Niger da yake condemning ɗin gwamnan Niger bai yi adalci ba.
Me yasa?
Maganar noma, mu gwamnan Niger ya yi adalci.
Shehin ma daga jihar Niger ya fito ne?
Gwamnan Niger yana, gwamnan Niger na ƙoƙari, mutanen Niger ke faɗi. Amma ba za a rasa zakka ba irin shi kuma ya kullo ce gwamnan Niger bai yi ƙoƙari ba. Ka san mu 'yan siyasa muna da wani abu guda. Duk ƙoƙarinka, duk ƙoƙarinka, in ba za ka ba mu na sakawa a aljihu ba, baka da wani ƙoƙari.
Na'am, to muna godiya ya shehi, za mu takaita kiran naka a daidai wannan lokaci saboda wasu masu shigo, gashi lokaci ya ci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina ma babban ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
To hajiya, ga lokaci ya ci mana, saboda ma kiran naki ne da shi za mu takaita, tare da fatan ba za a wuce minti 1 ba.
To ai ba ma san me ake cewa ba, saboda kaga ba mu da wuta ko da wani lokaci, ba wuta ba ruwa.
To gashi Za mu Za mu takaita, ga ma lokacin tashi din ma yayi.
Jarkar ruwa ta zama ɗari biyu.
Ina ganin tunda kin shigo mun gaisa a sada zumunci tare da sauran yan uwa, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ina gaida da 'yan Kaftan TV, kuma ina ƙara jajanta ma 'yan Najeriya, Allah ya ba mu haƙuri, ya ba mu haƙuri talakawa. Allah ya ba mu haƙuri, abinda zan cewa kawai kenan.
Amin, amin ya Allah.
Hajiya Salamatu daga Katsina.
To muna godiya Hajiya Salamatu, ga kira na ƙarshe a cikin shirin.
Hello?
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Hello? Daga Kwantagora ne.
To kai ne mai kira na ƙarshe. Menene gudunmawarka a cikin shirin? Assalamu alaikum. To a ina ganin honorable gashi cikin minti 1, ban san me za ka yi
To Aji Abdul Fatah, kusan ina ga wancan regular caller ne a cikin wannan shiri, wanda ya kira daga Kwantagora. Ina ga ko da ke mun saba, nakan ji shi sosai a cikin wannan shiri sosai, amma ina ga abin da bai fahimta ba, watakila bai bibiye bayanai na daga farko ba. Na yi bayani akan yadda tattalin arzikin ƙasashe suke tafiya a duniya, kuma bai kamata a ce wani daga waje ne zai zo ya maka tsari a cikin gidajenka da shauransu ba. Sannan na yi magana akan Ministry of Planning, wanda ya kamata a ce ta yi tsare-tsare da abubuwa makamantar wannan, wanda sabanin hakan shine ake gani a cikin ƙasa da shauransu, wanda hakika ba wani ne wanda yake waje zai zo ya bada testimony, ya bada Shaidan cewa ga abin da yake faruwa a cikin ƙasa ba.
Shaida.
'Yan ƙasa su ne za su bada shaidan cewa wannan tsari da aka ɗauko sun gamsu da ita, kuma su ne suke abin da shauransu. So su ce za su yi mana alƙalanci akan wannan rashin adalci ne abin da ita World Bank ta yi da shauransu. Duka mun yi maganganu akan wannan. So kuma inda mutum ya yi abin jajantawa da ya ji abin jinjinawa, abin a girmama da abubuwa makamantar wannan, su akwai buƙatar a yi masa wannan girmamawa, a nuna cewa eh lallai an jinjina masa da ƙoƙari da ya yi akan irin waɗannan lamurka gabaki ɗaya da shauransu da alfuta. So da fatan za mu tara a wani zangon insha Allah.
So muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka a nan zamu da tawarman shirin abai da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Suna na Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma jagoranci shirin na gabatar muku shi, sai kuma bakon nawa Honorable Kabir Muhammad, wanda ka sani da buhun kararan Abuja, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe.
Sai kuma waɗanda shirin suka taya shirin ya zo muku ta abokan aiki, muke muku fatan mun cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.